Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne yau zan nuna maku yadda ake gyara wata matsala a YouTube wanda mutane da dama ba su fahimci ma menene yake jawo wannan matsalar ba. Wannan matsalar ba komai bace illa wani lokacin kana cikin kallo a cikin YouTube ko kuma ka buɗo bidiyo sai kaga baya yin clear, yana yi maka dishi-dishi. To idan yana maka dishi-dishi sai kaga kan cewa to wannan kamar wanda ya saka bidiyon ne bai saka mai clear ba. To wani lokacin ba haka ba ne, ba daga wanda ya saka bidiyon ba ne, daga kai ne ya kamata a ce ka fahimci wani abu gyara da ya kamata a ce duk lokacin da kaga irin wannan matsala ta dishi-dishi sai ka gyara. Abin da yake kawo dishi-dishin nan, idan lokacin da zaka buɗe bidiyo idan babu network sosai akan wayarka, zaka ga ba zai maka clear sosai ba bidiyon. To amma daga lokacin da network din ya dawo daidai sai ka ga wani lokacin ya zarce yana ta yi maka dishi-dishin ya ƙi dawo maka daidai. To alhalin kai kuma kai ne baka je ka gyara wannan settings ɗin ba. Ko duk lokacin da kake kallon bidiyo kaga dishi-dishi, wannan abin da zan nuna maka shi zaka yi bidiyo zaka ga yayi clear sosai da sosai yanda ya kamata. To amma kafin nuna muku, akwai gurin da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo. Kamar yadda na ce muku zan nuna muku yadda za ku gyara matsalar wannan dishi-dishi idan bidiyo baya clear idan kana kallon sa a YouTube. Yanzu misali bari mu shiga cikin wannan manhajar tamu ku gani. Yanzu misali gashi mun shiga, sai ya kasance ga wani bidiyo kana kallon sa haka. Bari mu kunna wannan bidiyon ku ga yadda zai yi. Misali sai kaga bidiyo haka, yanzu kun ga ai baya clear, ba a ganin me yake faruwa a ciki saboda yayi dishi-dishi, ba a gani sosai.
Sai ka shiga za ka Kuma ina gaya muku kan cewa shiga developer option ya kasance mutum yana da ɗan experience, ma'ana yana da sani a ɗan wasu abubuwa.
To wani lokacin ba matsalar wanda ya saka bidiyon ba ne, daga kai ne ya kamata a ce ka san wannan boyayyen abin da yake cikin YouTube da ya kamata ka sa.
Amma kamar yadda na bayani a baya, na koyar da ku yadda ake shiga cikin developer option.
To yanzu idan kana so ya clear sai ka danna akan screen ɗin nan gurin ko ina, sai ka danna a jikin daga nan gurin haka, sai ka danna a ko ina.
Amma wannan darasin namu shine zan nuna muku muhimmin abu daga cikin developer option.
Kana danna zaka ga wannan digo-digon gashi ya fito, sai ka danna akan digon nan.
Idan ka shiga developer option, kamar yadda na nuna a baya, ba iya shiga na nuna, ban nuna wani abu da developer option ba.
Kana dannawa idan ka duba zaka ga guri da aka rubuta quality a nan gurin, sai ka danna akan quality. Kun ga quality kala kala ne, iyayen da kai ƙasa iya clear sai yanzu kun ga 114 yake a 240, 360, ga sunan kala kala.
Amma jawabin wancan na yi magana kan cewa za ka ƙara wa wayarka sauri a cikin developer option. Abu na farko da za mu fara yi, wayar nan taka ta ƙara sauri.
To wannan shi yafi kowanne clear. Duk bidiyon da yafi kowanne clear za ka gan shi daga wannan 1080, za ga bidiyo yana da clear har akwai 4K 4000 wani abu za ka gani.
Kun ga ko irin da ka yi motsa waya, za ka ga yana ƙara ƙaruwa idan ka saita. Daga haka zuwa haka. To idan ka saita komai na cikin wayar zai dinga sauri kuma da wasu abubuwa.
To amma mu tun da wannan bidiyon nawa 1080 na sa shi dama a format ɗinsa, sai ka danna akan 1080.
Yanzu abu na farko da za mu fara yi, mu fara yin wannan abin da muka ce za mu fara shiga settings mu kunna developer option.
Bari ku gani, bari in ƙara da shi. Yanzu kun ga baya clear, sai nake so zan mai da shi yayi clear sosai.
Kun ga idan ka shigo cikin settings, to farko dama na yi magana za ka shiga cikin settings ka kunna developer option, duk na nuna muku.
Yanzu kun ga sai ka danna akan digon nan guda uku, kana dannawa sai ka zo nan gurin haka, kana dannawa haka sai ka yo nan ƙasa, kana yi wa can ƙasa za ka ga 1080, sai ka danna akai.
Amma a darasin namu kunna developer option sannan mu shiga wajen ƙara wa wayar sauri.
Yanzu bari mu jira ku gani, ku dinga kallo za ku ga me zai faru.
Za mu shiga wannan abin duka saboda wasu na san wataƙila ba suka bidiyon ƙara wa wayar sauri, bidiyon yadda ake shiga developer option ba.
Kun ga ba a gani. To amma yanzu da na mai da shi sai ka ɗan jira, idan ka mai da shi 1080 za ka ga bidiyon ya zo ya yi clear fiye da yanzu.
To yanzu abu na farko da za mu fara yi, step na farko shine za ka shiga cikin developer.
Kun ga gashi bidiyon ya yi clear, ya fi yanda yake a baya. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina yi kowa fatan alheri.